Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji majalisar wakilai ta tura buƙata ta musamman ga shugaba Bola Ahmed Tinubu game da ta'addanci a Najeriya domin kawo tsaro a ƙasar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci da garkuwa da mutane a Najeriya. Hakan ya biyo bayan tattaunawan tsaro da aka gudanar a makon da ya gabata a majalisar domin kawo ƙarshen rashin tsaron. 'Yan majalisar sun nuna damuwa kan karuwar hare-haren da garkuwa da yara a sassa daban-daban, kamar yadda rahoton TheCable ya rawaito. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da fadar shugaban ƙasa ta yi magana game da sulhu da 'yan ta'adda a Najeriya. Fadar shugaban ƙasan ta bayyana matsayarta kan sulhu da 'yan ta'adda ko shiga wata yarjejeniya domin ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Hadimin shugaban ƙasa kan sadarwa Daniel Bwala ya bayyana akwai lokacin da gwamnatin tarayya ta taɓa hawan teburin tattaunawa da 'yan ta'adda. Bwala ya ce shugaba Tinubu ya kawo manufar babu sassauci kan tattaunawa domin wannan na iya zama hanyar tallafawa ta'addanci. Membobin sun ce dole a saurara matakai da bayyanawa jama'a gaskiya game da abin da ke faruwa a ƙasar duba da karuwar ta'addanci. Rahotanni ya ce dole a bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci, a hukunta su a shari'u su kasance a bainar jama'a cikin sauri da gaskiya. Majalisar ta kuma buƙaci a kafa wata kotu ta musamman da za ta kula da shari'u ta ta'addanci, garkuwa da mutane da fataucin makamai a faɗin ƙasar. 'Yan majalisar sun dage cewa hukunci kan haramtattun makamai ya zama mai ƙarfi, a tabbatar da bin doka wajen hukunta masu laifi ba tare da jinkiri ba. Hakan kuma sun buƙaci a kafa kwamitin gaskiya da sulhu domin magance rikice-rikice da addini, kabilanci da matsalolin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar. Dukkanin shawarwarin tsaro fiye da 40 da aka tattauna za a tura su majalisar dattawa domin amincewa, sannan su isa ga shugaban ƙasa da hukumomi domin aiwatarwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.